Salamu alaikum. A gani ba hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta tabbatar da cewa yawan kamuwa da cutar Ebola ya ragu zuwa ƙasa da 100. Annoban na canza salo zuwa wani mataki. Matasa 'yan ƙasar Masar na neman aiki a Libya duk da cewa akwai tashe-tashen hankula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta'addanci da tashe-tashen hankula na Boko Haram sun sa mutane 14,000 ƙaura daga garin Baga cikin watan nan. A yarjejeniya da gwamnatin Sudan ta Kudu ta ƙulla da mayaƙan sa kai, haddasa lamar yara 3,000 da aka tilasta ma shiga aikin soja. Daga ƙarshe, masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafar Cote d'Ivoire na bikin murnar samun nasara akan Kamaru a wasannin kwata final na kofin ƙalubalantar Afirka. Salamu alaikum.